Ka kama wata gaba shikenan sai ka yi ta yi, ko kuma gabanin ma a ce ka zo ka shirya mata. Amma a tambaye ka akan abu yana da nauyi ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah shi da mu. Assalamu alaikum. Ya hukuncin sauraron karatu a kaset, amma na malamin da ka yarda da shi? Sai ya ba da wasu da misali daga malaman sunna, Malam Ahmad Bike, Malam Jafar da sauransu. A'a, ya za a ce ba za a saurari karatu a kaset ba? Amma sauraron karatu a kaset zai iya wayar maka da kai, ya warware maka wasu daga cikin matsalolin addini, ka ƙara samun wani ɓangare na ilimi. Amma bayan da za a yi ka zamto malami, dole sai ka ɗauki karatu a hannun malami. Bayan da za a yi ka zamto ɗalibin ilimi, sai ka ɗauki karatu a hannun malami. Ala la tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani: ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa irin wannan tsarin aka koyar da shi na Alƙur'ani. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Ko saboda haka wannan shine salo, haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ɗauka daga manzon Allah, tabi'ai suka ɗauka daga gare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa tasma'un wa yusma'a minkum wa yusma'a mimman yasma'a minkum. Za ku saurara daga gare ni, kuma a saurara daga gare ku, kuma a su ma a saurara daga waɗanda suka saurara daga gare ku. Haka abun yake silsila ko. Al-isnadu min ad-din, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Ka faɗa abu ka ce wane ne ya faɗa maka, dalilin ka wane ne, ka jingina zuwa ga malaminka. Yana daga cikin addini. Inda ba wannan tsarin da kowa sai ya yi abin da ya so. Saboda haka karatu kashi biyu ne. Akwai wanda yake na ne, akwai wanda yake neman na sallah. Shi wannan zai iya rayuwa ko da fatawa ma, bayan ya san abin da suke dole musulmi ya sani, kamar karatun Alkur'ani mai girma, wasu daga cikin azkar da wasu irin abubuwan da dai ko fannin sai ya zamto yana da masani a kai. Sannan kuma duk abin da zai na tambayan malamai, ya musamman malamai na gari kamar da Malam Abdulrahman Al-Akhdari ya faɗa. Sannan kuma akwai wanda ke so ya zamto ɗalibin ilimi, to shi kan akwai ji aiki ja a kansa. Na farko dai dole a yi karatu a hannun malami. Na biyu dole ya zamto cewa an ji daga malamai da yawa. Wa sahihi niyyata thumma sta'amili makarim al-akhlaqi thumma hasili min ahli baladika al-aliyya fal ali. Malam ma zaka tara da yawa. Sannan dole ka zamto mai hadda. Alayka bil hifz duna al-jam'i fil kutubi fa inna lil kutubi afatun tufarriquha. Aw tawaqa wa idha lam takun hafizan wa'iyan فجمعك للكتب ما ينفع، تحضر بالجهل في مجلس وعلمك في البيت مستودع. القرآن الله بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Dole a ɗauki lokaci, dole a ringa karatu, dole a ringa karatu na ƙashin kai. Saboda haka kowa ma kuma yana jin ƙasar ɗin, ko malami yakan ji daga gurin ɗan uwansa malami. Duk yadda mutum ya kai da karatu, duk malaman mun nan yanzu, wato yadda muke more musu a Sunna TV, ba na tsammanin ku daga nan kuna more musu. Dan na san akwai malaman da ba na taɓa yadda na karatun su ya wuce min. Ni da ya ce ma ina da dama, in ma ya wuce min sai in sa a dawo min da shi. Ba wai in sa a dawo min da shi da sauran mutane ba, sai in nemo kaset ɗin in ji. Kuma a hakikanin gaskiya ba ƙaramin ilimi muke amfana da shi ba. To amma wannan kawai bai sai ya mai da mu almajirai ba, sai ko mun karanta da ƙashin kanmu. Wannan ya ce Allah ya, assalamu alaikum, Allah ya ba da lada ya mai da kai gida lafiya. Muna godewa da ka dawo Maiduguri. Ko ka zo ne? Tunda dai ga KADAY me ka dawo kenan Maiduguri.
Wannan ai Hausa ta Maiduguri, su Hausa ma ba sani ba.
Hausa ce ta Maiduguri, Hausa ce ta musamman. Wannan Hausa ce ta musamman. Su Hausa ma ba san da ita ba.
To, kun san dai bayan da ɗalibi zai ce malamin sa abin da ya faɗa ba daidai ba ne ba ko? Amma dai na san cewa Maiduguri suna cikin Hausa bakwai ko suna cikin banza bakwai ne ko ba sa cikin ko ɗaya. Yana daga cikin Hausan Maiduguri, saboda tsabar iya Hausansu ko lamirai ba sa iya bambancewa. Ka dawo Maiduguri kuma Allah ya sa mun zo mun ji wa'azinka. Almuhim dai saƙon dai shine ce wai yana so a buɗe wasu Sunna Rediyo a Maiduguri. To in kyauta ta zato kake mana cewa mu duk inda muka je buɗe gidajen rediyo muke, sai ce Allah ya sa haka. Amma in ba haka ba, ni ɗin ma kawai ma'aikaci ne a gidan talabishin ɗin, ba ni nake buɗewa ba. Buɗe talabishin abu ne wanda yake ba kaɗan ba, ba ƙarami ba. Kuma hakika al'umma sun cancanci yabo, dole a gode musu. La yashkurullaha man la yashkurun nas, wanda ba zai gode wa mutane ba, Allah ma ba zai gode masa ba. Mutanen da suke ba da gudunmawa a Sunna TV ba 'yan kaɗan ba ne ba. Kuma Sunna TV tana gudana ne da gudanar da gudunmawar mutane, hatta mu ma'aikatan mutane, tun domin muna ɗaukan kuɗaɗen da ake tarawa, muna hatta ɗawainiyar da za mu biya kuɗi mu je guri kaza, mu sha mota, man mota mu je kaza, mu hau jirgi mu je kaza, a ɗauko kaza, karatu kaza, duk daga kuɗaɗen da mutane suke tarawa na ɗan gudunmawar da ake yi ne. So lallai mutane sun cancanci yabo, Allah ya kuma ya saka musu da alheri. Wani abun ban mamaki shine a cikin masu kuɗi, to an da taɓa samu, amma ba na tsammanin akwai wanda ya taɓa ba mu naira miliyan 1 su kutum, na tsammanin da wahala. Amma za a ga mutane suna jefa mana hatta naira 10, naira 50, har naira 5 ne ban taɓa gani ba, amma daga 10, 50, 100, 20, ba 20 ba, har akwai masu jefa 100,000, 500. Lalle wannan dama ce babba da ina ƙara jaddada godiya wa mutane, domin abin nasu ne, aikinsu ne ke dawowa zuwa gare shi. Duk kuma wanda ya sa hannu a ciki yana da lada. Wani ma da yake zanne ya fi mu ladan a ciki, tunda shi zai ba da kuɗin da za a iya aikin da mu ba za mu iya yi ba. Allah ya biya kowa da alheri, Allah ya saka da alheri. Suna Rediyo kuma a Maiduguri, Ubangiji Allah ya kawo damar da za a buɗe, Allah ya kawo mai buɗewa, Allah shi taimake mu, Allah kuma ya sa mu za mu zo mu buɗe. Amma Allah ya sa wani lokaci kamar inda malami na yake tunani, na in Allah ya ba da dama, Allah ya sa wata rana a ce an buɗe a Sunna TV Kanuri, ko musamman ma da ya ce ni ɗin Kanuri ne, by tribe not by language. Allah.
Kar sa Fulani ba su ce ba sai da ba.
A Gaskiya ne malam.
Kuma gaskiya yake faɗa.
Ni babarbare ne, da uwa da uba da kakanni biyu na wajen uwa da kakanni biyu na wajen uba, duka bare-bare ne. Amma kakana tana barbarci, kakana yana barbarci, mahaifiyata tana barbarci. Ni ban san komai a barbarci ba in banda abin da ɗan ƙwaire faɗa a waƙarsa, inda wato sai kuma wannan tun muna yara muka haddace. Sunayen anguwanninmu za ka iya gane akwai alamar barbarci. Za ka ji an ce maka da wakeri, madakeri, tamsaguri, mangari, irin waɗannan lafuza za ka samu cewa, amma Allah ne bai kaddara a nan za mu fito ba. Na rabi ne ya kori iyayenmu muka fantsama duniya, sai muka fito can jihar Bauchi. Allah ya taimake mu. Ina godiya.
To Allah ya saka mana da alheri, Allah ya bashi ladan abubuwan da ya faɗa.
Daga cikin wanda suka shiga wannan wurin da wani taro ne na musamman, kuma yana da haƙƙin mu ambace shi, Zubar Muhammad Bulugul Maram ko Bukar Usman za mu ci. Da wani kace Bukar Usman ba zai gane shi ba. Kace Bulugul Maram, na ji maka wani samu wani sabon suna.
Ya kwashi wancan ladan kuma ya zo zai kwashi wannan ladan kuma. To Allah shi ma Allah ya saka masa